Diddigin kuɗi naira miliyan 30,000 a halin yanzu. Muna nan mun san su waye suka ɗauki kuɗin, mun san wace hanya suka ɗauki kuɗin, mun san inda aka je aka yi kuɗin da yadda aka yi aka ɓatar da su, har wasu kadarori ma da aka saya a kuɗin duk mun san su. So wannan wani abu ne wanda za mu iya cewa alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
To, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu, inda za mu tattauna da shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Barista, muna yi maka barka da shigowa cikin shirin.
Jama'a, salamu alaikum.
To, da farko barista, kimanin watanni 5 kenan yanzu da ka dawo shugabancin ita wannan hukuma. Me za ka iya bayyana mana na nasarorin da ka samu tun daga lokacin da ka dawo zuwa yanzu?
To, na farko dai za ka iya cewa mun gode wa Allah da ya bani dama, duk da tribulation da muka samu a baya, Allah ya kaddara cewar zan iya dawowa wannan shugabancin, kuma Allah ya ba mu damar cewar idan muka dawo za mu samu abokan aiki da suka yarda mai aikin nan tsakani da Allah kamar yadda muka fara shi. Idan maganar nasara ce, zan iya cewa nasarorin da muka samu a wannan wata shidan, alhamdulillah, ya so ya shuɗa wasu nasarori da muka samu in terms of ayyukan gwamnati. Misali, maganar yadda za a yi a ƙwace, a ƙwato wa mutane haƙƙinsu, ila Allah wanda ya tsakanin al'umma da al'umma ne ko kuma tsakanin wanda suka damfari gwamnati ne, collective commonwealth na al'umma. Yes, a baya mun yi abubuwa da dama wanda suka taɓa rayuwar al'umma, misali kamar maganar price control wanda mutane har yanzu suna mana maganarsa, kamar maganar man fetur, kamar maganar makamantan waɗannan. Amma abin da na sha gaya al'umma shine fa yanzu da bambanci da kamar da. Misali, maganar man fetur ana samun subsidy, yanzu babu subsidy. To bayan da za ka je gidan mai man fetur ka ce me yasa za ka sayar da mai kaza, tunda an bar kasuwa ta tafiyar da shi. Maganar farashi shi ma mun tattauna. To abubuwan ne mun taura taura da yawa, amma mun tattauna, mun kuma ɗauki matakai, muna kuma la'akari da abin da kasuwa take, kuma muna ƙoƙari mu ga yadda za mu bullo al'amuran ta yadda hauhawar farashi da al'umma suke fama da shi. To, yi mun tambayar sai in fara.
Wasu daga cikin ayyukan da dawowarka zuwa yanzu kai kuma kake alfahari da su cewa bayan dawowarka a cikin wata 5 ɗin aka gudanar da su, waɗanda za a ce an taimaki al'ummar jihar Kano ko kuma wasu mutane da kai kake alfahari da shi a yanzu cikin ayyukan da ka wadatar, muke son mu ji misalin su.
Yawa, to kuma dai kamar yadda ka sani, abin da muke yi na karɓar al'umma haƙƙinsu ba tare da sun biya ko kwabo ba ya ci gaba. Yanzu da misali in na sai litan mai, ina sayan litan mai 100 da wani abu. A halin yanzu da nake maka magana muna sayan litan mai ta sama naira 600 da wani abu. Diesel kuma ya haura, ya haura. To abinda muke iya yi da, misali kuɗin da muke iya kashewa mai aikin yanzu ya ninninka. Amma Allah da ikonsa mun iya mun ci gaba da yin wannan abun ba tare da gazawa ba, kuma duk wanda ke zuwa yana mu'amala da wannan hukumar ya san haka. Mun karɓi haƙƙin al'umma da yawa, mun karɓi haƙƙin al'umma da yawa, mun mayar musu da haƙƙinsu. Kuma idan magana ɓangaren gwamnati kake, ƙarshen karan farko kamar yadda na fara faɗa maka a baya cewar mun iya mun gurfanar da kes wanda a baya a shekarun da na shida ba mu taɓa kai kes kotu wanda ya kai matsayin naira miliyan 500 ba. Amma a halin yanzu mun gurfanar da kes bayan gama binciken da wannan hukuma ta yi a dawo wannan tawa wata 5, wanda aka damfari mutanen al'ummar jihar Kano naira miliyan 4,000. Yau mun gurfanar da shi a gaban kotu kuma yana nan ana yin kes ɗin nan. Kuma muna da garanti da ƙarfin zatin Allah, bisa hujjojin da muke da su, al'ummar Kano za su ga waɗanda suke zaluntar su. Muna da kes da muka gurfanar wanda ake cewa wanda muka kai gaban kotu, wanda aka ce za a siyo al'ummar jihar Kano wato kamar longer lasting treated mosquito net, kamar za a siyo al'umma kayan kiwon lafiyarsu. Misali, an ce za a siyo al'umma mosquito net, kamar gidan sauro na naira miliyan 436, aka ɗauke kuɗin aka tafi da su. Wannan hukumar ta yi Na?
Ba a samar da kayan ba. Ba a samar da shi wannan gidan sauro ɗin ba ke.
Sauran ba, ba a samu in fa kuɗin ma dala aka je aka karɓa. Mun san kamfanin da aka saka wa dalar, mun san wanda ya saka dalar, mun san wanda aka yi wa dalar. Sannan bayan nan mun gurfanar da kes wanda aka damfari al'umma jihar Kano, aka ce musu za a yi musu gyaran hanyoyi guda 30. Duk da muka fara yin aikin, sai aka tafi aka yi wasu. Yanzu idan ka tafi kamar Waff Road, in ka tafi a haya kansila, za ka duk wannan aikin an zo an yi shi. Idan ka tafi hanyar nan Korau Road, za ka ga an yi aikin hanyar. Duk saboda binciken da wannan hukuma ta yi, aka yi maza maza aka je aka yi shi ma mun gurfanar. Duk da sun zo sun mana aikin hanya, kuma aikin hanya an yi kaman kashi, yanzu misali an yi kashi kaman kashi 10% na wanda aka ce za a yi. Wannan bai hana mu gurfanar ba, kuma bai hana mu samu nasarar ma a zo a yi waɗannan hanyoyin ba, wanda da ba mu yi wannan binciken ba za a yi wannan hanyoyin ba. Da nake maka wannan maganar.
Barista, wane bambanci ka samu da lokacin da ka shugabanci hukumar a wancan karo da kuma wannan lokaci na irin haɗin kai daga ɓangaren wato majalisar zartarwa ta jihar Kano da kuma su kansu al'ummar jihar Kano? Wani irin bambanci ka gani?
Daga ayyukan da muke yi za ka gane bambancin. Daga ayyukan da muke, kakka manta a lokacin a baya mun zo muna yin case, muka ce ba za a sace palliative na mutane ba, amma akwai waɗanda muke bincika, sai suka ce su ba sai dan su yajin aiki za su, ba za ma su shiga harkar ba. Ina so in kawo maka misalai ne, instances na yanda kamata tambayi kanka me ma yasa muka samu matsala har aka ce an dakatar da ni a baya, in ba irin wannan binciken ko kuma katsalandan ba. To sannan kuma a yanzu nake maka wannan maganar, yanzu kuɗaɗen ƙananan hukumomi da muke bincike wanda ake zargin sama da miliyan 1000 sun ɓata, mun sami yaƙini bisa hujja kuɗi da aka ɗauka aka saka account ɗin individual account, abin da ake nufi da individual account ɗin wasu mutane, aka je aka cire aka kai wa wasu. Mun sami hujja ƙwaƙwara wadda muka yi tracing, abin da ake tracing, mun bi diddigin kuɗi naira miliyan 30,000 a halin yanzu. Muna nan mun san su waye suka ɗauki kuɗin, mun san wace hanya suka ɗauki kuɗin, mun san inda aka je aka yi kuɗin da yadda aka yi aka ɓatar da su, har wasu kadarori ma da aka saya a kuɗin duk mun san su. So wannan wani abu ne wanda za mu iya cewa alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ni karan kaina da zo na shugabancin wannan hukumar, ban ɗauka cewar wannan hukumar an kafa ta domin ta irin waɗannan abubuwan ba. A halin yanzu nake gaya maka, in na nuna maka ƙalubale da hukumar nan take fuskanta, ko kuma ni karan kaina nake fuskanta, za a gane cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Because da a ce yau ƙyale ba aka yi, babu wanda yake challenge ɗinmu, sai ka ce ba wanda yake jin tsoro ko kuma ba wanda yake ganin cewar he feel threatened. Amma yanzu zan iya ce maka a yanzu, a bisa hujja da muke da ita, kusan ba wai a Kano ba, ni ne the most scrutinized public servant. Misali, me scrutinized? Wanda shugaba wanda yake
Aka fi bin diddigi a sa mai ido.
Yawwa, wanda aka fi sawa ido. Misali, zan gaya maka yanzu an yi lissafin kuɗin da suka shiga account ina, duka account ina guda biyu, da Zenith da Sterling Bank. An yi lissafin kuɗi naira miliyan 192 akan a shekara 8. An kai ni kotu akan haka. Da na dawo nan gidan, sakataren gwamnati a lokacin an rufe account ɗin gwamnati gaba ɗaya. Da na dawo nan gidan na ce ba za mu iya aiki babu kuɗi ba. Sakataren gwamnati ya saka mana kuɗi, ya bani kuɗi, ya ce da ni in je in yi aikin nan saboda suna da sha'awar zuwan ci gaba da yin aikin. Aka bani naira miliyan 4, aka bani miliyan 1 da dubu 700, zan iya tunawa.
To asusun ka aka saka kenan?
Na?
A asusun ka aka saka ko a asusun
hukumar? A asusun ajiya ta. Saboda wannan kuma aikin hukuma aka yi, kuma ba aikin hukuma aka yi ba. Sakataren gwamnati ba wanda ake zargi ba ne a nan gidan, ba wani ne wanda yake buƙatar wani. In ba takarda ta ma ta dawowa aiki, shi yasa takarda ta ɗaukar aiki wancan sakataren gwamnati shi ya saka. Saboda haka wanda ya ɗauke ni aiki ya bani kuɗi, amma an kai ni kotu akan wannan, an ce sai na yi bayani. Duk kuɗin da suka shiga account ɗina a shekara 8, an ce da ni sai na yi bayani. Bayan nan kuma an ɗauko account ɗin da na kulle, an ce sai na yi bayanin su guda uku, sai na yi bayanin su. Duk wannan ba wani abu ne, za mu ci gaba da yi. Idan kana yaƙi da cin hanci, cin hanci yana yaƙin ka, sai ka gamsu da cewa kana yin nasara. Kuma za mu ci gaba da yin abin da ya kamata. Abin da nake gaya maka shine mun tarbo su sosai. Waɗanda suka damfari al'ummar jihar Kano, mun sa su a kwana, mun saka su a me ake cewa, mun kai su bango. Saboda haka duk abin da suke shure-shure ne wanda ba zai hana mutuwa ba. Mun kuma gamsu. Kuma na gode wa ɓangaren shari'a da ma'aikatar shari'a. Akwai bambanci da ɓangaren shari'a da ma'aikatar shari'a. Ɓangaren shari'a shine ɓangaren kotuna, ma'aikatar shari'a kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Kano wadda ofishin ta yake Audu Bako, ita ma babbar kotun jiha ai ofishin ta na Audu Bako. Saboda haka duk waɗannan suna da misali, ta hukuma ba ta da ƙarfin ikon zuwa kotu, amma ma'aikatar shari'a ta kawo ma'aikatanta a nan gidan, mun kai bincike kawai isa mata mu gaya wa shi attorney general, shi kenan zai ba da umarni a je a kai kotu. A zuwan nan ina so in gaya maka, daga nan zuwa kafin shekarar nan ta fita, da izinin Allah za ka ga cases ɗin da za mu kai kotu wanda muke da gamsuwa cewar ba wai muna ɗaukar kawai mutane ne mu je mu kai su kotu ba, sai mun gamsu bisa yaƙini. A yanzu da nake maka magana, daga cikin nasarorin da muka samu, tireloli Waɗanda aka tafi da su na al'ummar jihar Kano na akwai earth moving vehicle irin katafila nan, grader, mun da grader da katafila, in ka je office mu na gwamnati zaka gan su, mun karɓo su, wanda aka ɗauke su aka je aka salwantar da su saboda son zuciya. Sannan bayan wannan, a yanzu a case ɗin da muke yi na kasu wanda muka ce mun gurfanar gaban kotu, a halin yanzu muna da tireloli guda 14 da muka samu, tireloli masu bodi. Muna da sababbin tirela wanda muka samu, wanda muka karɓe kuma suke gaban kuliya yanzu guda guda biyu. Muna da sabuwar mai ɗiba ƙasa, ban san tafiya loda ko da irin waɗannan dai, da tayoyi da takin zamani. Kuma mun kulla kuɗi sama da naira miliyan 670 a bankuna guda uku, wanda muka gamsu da cewa kuɗin jihar Kano ne aka zo aka ɗauke su. To ina gaya maka cewar hukumar dai tana uwa tana makarbiya akan ta tabbatar da cewar an kare dukiyoyin al'umma, an kare dukiyar jihar Kano, kuma ta zama darasi cewa nan gaba wani ba zai zo ya shiga irin waɗannan al'amuran ba.
To barista, wasu sa iya cewa kamar waɗannan abubuwa da ka ce an yi, musamman abubuwan da aka kwato da zarge-zargen da kuke yi na wasu mutane ne waɗanda ba a cikin gwamnatin ku suke ba. Wala Allah wani ya ce ko zuwanka a cikin abin da ya shafi wannan gwamnati da ke ci yanzu ka karɓi wani ƙorafi da shi ma kuka yi aiki a kan shi da za a iya wanda zai kautar da hankalin mutane cewa ba kuna yi ne don yaƙar 'yan adawa ba.
To na farko dai na san kasan lokacin da aka ce an dakatar da MD na Kasko, har kuma daga baya aka zo aka canza shi. Kuma su kansu wanda suka yi bayanin sun faɗa cewar wani abu ne wanda hukumar ba muka ce a canza shi, wannan na so kada ka kalle shi ta wannan ɓangaren. Amma a wannan yanayin mun yi bincike wanda su kansu kwamitin da aka fasu bincike nan gidan suka zo suka karɓi document suka yi amfani da shi. Me yasa nake gaya maka haka? Ina so in tabbatar maka da cewar wannan hukumar ba ruwanta da wai kana cikin gwamnati ko baka cikin gwamnati. Yanzu ka je ma'aikatan ƙasa da safiyo, za ka ga muna yin aiki ba dare ba rana, kuma duk abin da ya jibinta za mu rubuta musu kuma za mu gaya musu, yala Allah yanzu aka yi shi, yala Allah a baya aka yi shi. Kuma akwai abin da na manta ma, ɗaya daga cikin nasarorin da muka yi. Yanzu muna bin diddigin kuɗaɗe da aka je, in ka tafi Zawaciki akwai filaye da aka ce an yanka, wasu suka ɗauka suka je suka sayar da shi. Muka gamsu da cewar a halin yanzu akwai mun bi diddigin naira miliyan 700 da su ma aka canza su aka mai da su dala, aka je aka yi wa wasu shafafu da mai. Su ma muna bin wannan diddigin kuɗin kuma za mu ɗauki mataki na shari'a da izinin Allah. Na idan ka tambaye ni cewa
Wannan ya faru kenan?
Na?
Wannan ya faru ne a tsohuwar gwamnati kenan da ta gabata?
Mu a bambanci a aikin mu babu bambanci tsakanin tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati. Duk abin da ka yi, in dai ka yi ne a cikin tsarin gwamnati, ko sabuwa ne kai ko tsohuwa ne, mu dai gwamnati kaiwa ba ma bambantawa. Abin da muke gani, an baka amana al'umma, ka yi abin da ya kamata. Ina son gaya maka.
To barista, saboda yanayi na lokaci, kamar ga shari'ar da ake gudanarwa yanzu tsakanin gwamnatin Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar APC, har wato Gwamna Abba Kabir Yusuf ya garzaya gaban kotun koli domin tabbatar da nasararsa da yake ganin kotunan baya sun ce ba shine nasara ba. Ya kake kallon wannan shari'a matsayinka na masanin doka?
To mun aje magana anti corruption, mun dawo akan matsayina na masanin doka kuma na matsayina na Muhuyi Magaji ɗan Kano wanda yake da haƙƙi da ruwa da tsaki akan wanda zai shugabance shi a jihar Kano. To in kai wannan maganar, sai in ce maka wani abu ne wanda yake faruwa a wannan ƙasar wanda za mu ce la haula wala quwwata. Yau al'ummar jihar Kano sun haɗu, sun tattare, sun zaɓi shugabanninsu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Kuma wasu mutane suna sun daka tsalle sun ce sam sam ba za su yadda ba. Kuma in naka ce da niyya nake kallon wannan shari'ar, zan iya cewa wata shari'a ce wadda take ƙoƙarin gurgunta dimokuraɗiyyar Najeriya gaba ɗaya. Zan tafi kai tsaye straight, ba wani kwana-kwana. Misali, sai aka zo aka ce yau Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin ƙuri'unsa an cire ƙuri'a 165,000. Kuma tunda aka cire ƙuri'a 165,000, saboda dalili shine ba a yi stamping a bayanta ba, bayan ƙuri'ar. Babu inda doka ta ce a yi stamping a bayan, yin stamping a bayan ƙuri'a zai lalata ƙuri'a. Babu. Abin da yasa ake cewa rule of law, rule of law shine doka ta zama ita ke shugabanci. Me yasa muke da Electoral Act? Me yasa ba ce da INEC kawai, INEC je kiki zaɓe kawai shikenan, ta yi zaɓe, ta ce ta yi zaɓe ba? Akwai ƙa'ida. Ƙa'ida na kuma ana son doka ta faɗi yadda ƙa'idar. To dokokinmu na Najeriya ba su taɓa cewa a dan wai yau Ba a yi stamping a bayan ballot paper, shikenan a rusa wannan ballot paper. Bantale a ce an rusa ballot paper ta mutum 165,000. Sannan akwai abin da muke cewa substantial justice. Misali, shi adalci shi ya kamata ka waiga ka kalla, ba technical justice ba. Technical justice shine girgire ko kuma jone-jone. Shikenan sai aka zo aka ce a to ana neman togaciya ne, sai aka ce a saboda babu stamping, bari a kori ƙuri'a. Idan ka buɗe wannan, ka buɗe abin da ake cewa anarchy a society ɗinmu. Sannan kuma idan ka duba sashe na 63 ƙaramin sashe na biyu na dokar zaɓe na ƙasa ta 2022, ita da kanta ta yi magana cewar in the event an samu babu mark, maganan mark aka ce ba ta aka yi stamp and sign, wannan guidelines ne na INEC ya providing. To ya zaka zo ka cire wa mutum damarsa, yancinsa da yake da shi na yayi executing din civic responsibility ɗinsa a matsayin shugaban, a matsayin ɗan ƙasa, ya je ya zaɓi shugaban da zai masa adalci, wanda ya gamsu shi yake buƙata. Zaka ce ai ba shi ba ne, kuma sai ka bawa wani. Yau da zuwa aka ce a to wannan, to a je a sake wannan, an san wane
To barista, wani ya iya cewa wannan gazawar lauyoyin ku ce ta sanya aka samu wannan matsalar, ko kuwa abin da kamar ka fara bayani cewa an samu matsala ne a ɓangaren shari'a ya jawo wannan?
To assuming without conceding ma, mu ɗauka gazawan lauyoyi ce, kotu tana da yanci ta tabbatar da adalci, duk da ba ta descending to arena ba. Komai lalacewar lauya, akwai abin da ake cewa ipsa loquitur, facts speak for itself. Hujjoji ake gabatarwa gaban kotu. Mu ɗauka lauyoyi mu duk game da ake ta ƙoƙari a ce lauya lauya, to an yadda akwai matsalar kenan. Tunda an ce lauya, an yadda misali akwai matsalar. To mu ɗauka ma misali, assuming without conceding, lauyan ne. To shi ta kotun sai ka ɗauka ka ce to da me aka dogara aka yi wannan hukunci? Shi tambayar da ake. Idan ka ce misali an ce ba a yi stamping ba, to me aka dogara da shi? Sannan a tsarin zaɓe ko kuma tsarin dokar shari'ar zaɓe akwai abin da ake cewa peculiarization. Washin ƙuri'a nan 165,000 ta ina da ina da ina ce? Sai ka ce unit kaza, polling unit kaza, unguwa kaza, mazaɓa kaza, ka fito ka faɗa. Sannan sai ka yi pleading ɗinsu. Me pleading? Za ka kai wa kotu ka ce ga su ƙuri'an nan. Sannan abin da ya kamata shine za ka gabatarwa da kotu ne ta hannun shaida, ba za ka yi dumping ɗinsu a ba ba. So da kana so tabbatar maka ba maganar lauya ba ce, magana ce ta wasu mutane suna so su juya judiciary, suna so su juya judiciary sai abin da suke so za a yi musu. Kuma magana da ake, me isa ake son lallai a cire wannan a ba wannan? Ka gane abin da ke nufi? Yanzu ka ɗauki yan majalisu da dama, an ce an soke wasu akwatunan, sai aka ce a je a run. To kaga wannan sai ka ɗan kalle shi da wani semblance za. Amma me yasa ake son ba zaɓe za a yi ba, so ake kawai a'a, wane runner up, wanda ya biyo baya, mun soke kaza, wane ya zo. Alhaji, bai kamata a ce shari'a ce za ta yi wannan ba. Ni lauya ne.
To barista, saboda yanayi na lokaci da waɗannan abubuwan da ka kawo.
Ba ina zargin kotu, ina zargin wasu 'yan siyasa da suke shaƙe wuyan judiciary. Kuma in ka kalli hukuncin Court of Appeal wanda ya fito ƙarara ya nuna cewar judgment ɗin nan wanda nake maka magana an yi setting ɗinsa aside. To in ka kalle shi da kyakkyawar fahimta, a fahimtar hankali da ta doka, za a gane cewa wannan shine position na law, kuma shi ya kamata ya zama. Kuma mun gamsu da cewa alƙalan sun yi haka ne domin su fita har ga Allah. Waɗanda suke so su tursasa su sun musu abin da suke so, sannan kuma sun fito da al'umma wani abin da ake cewa distress call. Duk inda kaga hayaki to akwai wuta a ƙarƙashi. To wannan shine dalili.
To barista, waɗannan bayanai naka suna nufin an samu katsalandan kenan, sanya hannun wasu da waɗanda ba sa cikin tsarin doka da kuma harkar shari'a ya jawo aka samu wannan
Ba magana tsarin katsalandan ba. In dai a Kano kake, Zaradin, in dai a Kano kake, zaka gane cewar mutanen da suke wannan sha'anin suna faɗa wallahi tallahi sai an ba su zaɓen nan. Kuma magana suke cewa ma za su kwata, akwai shi a social media sun faffaɗe shi. Kuma abin da suke faɗa ne yana tabbata. In fact, in ka zo aka duba hukuncin farko, yawo ya rinka yi wanda babu stamping a cikin shi, babu certification a cikin shi, amma already ya shiga gari. Sannan hukunci na biyu, ina so in ce maka an ce a dawo a zo a gyara shi, wanda kotu ba ta iya warware hukuncinta. Kotu ta yi tara, ta ce ta yi wa jam'iyyar APC tara, ta dawo kuma ta ce a'a, ba tara ne wa jam'iyyar APC ba, jam'iyyar a'a, gwamnan Kano ne wa tara. Alhaji, kotu ba ta iya yin haka ba, sai dai kotun sama ko kuma kotun gaba ita za ta yi wannan abu.
Saboda abin da ake cewa functus officio. To wannan shine abin da ake cewa circumstantial evidence da suke nuna cewar in ka ji makaho ya ce a wasan jifa dutse ya taka. A dokance shi karan kansa ɗan takarar ya yi accepting defeat, ya yarda cewar, wato ya yarda cewar an kada shi, ya yarda cewar ya faɗi zaɓe, kuma ya yarda cewa ya taya wanda ya ci, kuma ya ƙi yarda ya join ɗin ƙarar, kuma ya taya wanda ya ci murna.
Faɗi zaɓe.
Amma yau duk da judicial, abin da ake cewa judicial precedent, abin da yake zama precedent shine abin da kotu ta yi ta sama, to ya zama doka, dole kotunan ƙasa da ita kotun saman dole ta bi. To duk da judicial precedent, wanda baya cikin ƙara baya cin gajiyarta. Court order ana ba da ita ne in personam, not in rem. Ba za ka ba da court order.
Amma kotun ɗaukaka ƙara, kamar yadda aka gani, ta ce zai iya, kotun ɗaukaka ƙara, kamar yadda aka gani, ta ce zai iya amfana da hukuncin da za wato da za ta gabatar.
Akwai kotuna, akwai hukunce-hukunce da yawa. Misali, ita kanta kotun Apex Court kenan, kotun Allah ya isa, ta faɗa ta ce ta yarda an ce politics is a dirty game. Ta ce amma ba wai politics ɗin ne dirty ba. Wasu politicians ne dirty, kuma suke ɗaukar dirty ɗinsu suke sakawa al'umma, kuma suke ɗora al'umma, suke sayar da shugabanci ga wanda zai iya saya. Wannan ina gaya maka Justice Ngwata ya yi shi a Umbugadu versus CPC. Wannan citation ɗin ne ba zan iya kawo maka ba, amma na ga maka judicial precedents. Saboda haka maganar nan da nake gaya maka, ni ma ba ra'ayina nake gaya maka ba, abin da doka ta faɗa ne. Kuma a matsayina na masanin doka ya kamata ka yarda da ni, domin kai ba lauya ba ne. Saboda haka na gaya maka cewar court order ba a ba da ita in rem, ana ba da ita ne in personam. Saboda haka maganar da muke yi, mun yarda cewar kotu ta faɗa haka, shi za ake da appellate court. Appellate court shine za a je kotu. Amma fa duk lokacin da aka sami yanayin da yau kotu za ta yi hukunci kuma kotu a sa ta warware, don ni ban taɓa yarda cewa wannan hukuncin ba wai tirsasa su aka yi aka ba. Zan ƙara faɗin wannan, zan ƙara faɗe, akwai mutanen da suna nan sun shaƙe wannan tsarin, kuma ni a matsayin lauya dole in kishin wannan profession ɗin, kuma dole in kishin cewa profession ɗin sai ya gyaru, because duk society ɗin da za a ce yau in ka kalla judiciary komai ita aka ɗauka aka nika yafawa. Me yasa ba a tunanin waɗanda suke tirsasa judiciary ɗin su yi abin da ake son su yi? Misali, in ka ce haka a case ɗin Tinubu versus Obi, shi ma judicial precedent har yanzu ba a reporting ɗinsa ba ma, tun da 2023 ɗin da aka yi. An ce kotu ba ta shiga hurumin jam'iyya, ban tare ta ce wani ɗan jam'iyya ne. Da aka zo case ɗin Injiniya Abba Kabiru Yusuf versus APC, sai aka ce a'a, za ta iya shiga. Da aka zo case ɗin Benue State, sai aka zo aka ce a'a, ba za ta iya shiga ba. Da aka zo case ɗin Cross River, sai aka ce ba za ta iya shiga ba. Da aka zo case ɗin Nasarawa, jiya na yi maganar Plateau a wata, ina jin a hira da muka yi da DW Hausa, Nasarawa nake so in ce. Nasarawa State, in ka lura za ga an ce an soke zaɓen Nasarawa a tribunal, amma da aka zo a appeal, saboda waɗanda suka je, in ka lura gwamnan Nasarawa ai ya tafi gidan wasu manya ya musu godiya, waɗanda suke ganin cewa su za su juya akalar judiciary ta musu abin da suke buƙata. Kuma ni na san cewar wannan ba wani tsarin ba, dimokuraɗiyya ake rugurguzawa. To a case ɗin Nasarawa, kar in manta, an yi magana cewar idan aka shigar da pleading bayan kwana 21, to ba za a karɓe shi ba, domin hukumar dokar zaɓe ta tanaji duk wani pleading za ka shigar da shi ka yi shi bayan kwana 21. Duk pleading da aka dogara da shi a tribunal aka soke zaɓen, aka ce an soke zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf, an shigar da shi ne bayan an yi wannan, bayan wannan kwana 21. Sannan sai maganar subpoena witness. Me subpoena witness? Shaidar da aka gayyata. Yau wanda aka dogara da shaidarsa ake cewa an soke zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf a tribunal, subpoena witness ne, wanda a zaɓen, a case ɗin Tinubu versus Obi ba a yarda da subpoena witness ba. To bai kamata a cikin ƙasa a ware wani a yi masa shari'a ta daban ba, wasu kuma a yi musu shari'a wadda dokar ta sanada. Wannan shi ke kawo anarchy. Kuma shi ne abin da nake ƙara gaya maka, ra'ayi na ka tambaya a matsayina na wanda yake da ruwa da tsaki a jihar Kano, kuma wanda ya yarda ya samu shugabannin da suka dace da shi, kuma a matsayin na mutumin da ka yarda cewar yau ni ma body of benches na Najeriya sun yi calling ina to Nigerian ba, to na gaya maka fahimta ta kuma bisa tsarin doka.
To a fahimtar taka, wane fata kake da shi a wannan shari'a da yanzu haka ake jiran ranar da za a fara sauraron ta a kotun da
kake ba ta Kano, duk jihohin da aka yi marking ake cewa za a karba. Kan manta, yanzu jihohin da suke cikin hatsari jiha uku ce. Akwai jiha da ake cewa Zamfara, tana Northwest ita ma. Akwai Kano, muna Northwest. Akwai Plateau, suna North Central. Duka jihohin na arewa suke duka. Ka kalli abin da nake gaya maka. Sannan akwai potential danger, domin babu wani abu da yake kawo source na rikici irin maganar shugabanci, babu shi. Za duk ƙasar da ta tafi zaɓe tana ɗaukar matakai yadda za a kaucewa irin waɗannan abubuwan. To yau Allah da ikonsa ba a kallon wannan. Wasu mutane sun tattare, suna ganin cewa sun samu dama ta santa, bari su yi amfani duk wata power da suke tunanin su sai sun kwaci mulki a waɗannan jihohi. Kar ka manta, jihohin nan dukansu sun da aka ci zaɓen nan, jihohin nan suna ƙarƙashin shugabancin APC ne. Sannan duk waɗanda ake tunanin cewa za a mayarwa, 'yan APC ake so za a mayarwa. Wannan accident ne ko plan ne? Ba za ka ce coincidence ba ne misali. Sannan number two, idan ka ce yau dimokuraɗiyya talaka ba zai zaɓi wanda yake so ba, to me amfani dimokuraɗiyyar? Me amfani da kanka manta fa zuwa muka yi muka ce za mu yaƙi Nijar saboda me? Saboda sojoji duk da 'yan ƙasar ne sun kwaci mulki na wanda ba dimokuraɗiyya ba. To ga me bambanci a wanda suke son lalle lalle will ɗin mutane kai yi aiki, wasu ne kawai za su ce a'a, bari mu je mu kawo. Sannan duk abin da za a kawo kotun nan magana ake ta technical justice. Da zuwa aka yi wani abu wanda doka ta saba ka'ida, ko aka yi arin gizon ƙuri'a, ko aka yi wani abu makamancin wannan, duk you can understand, dokoki mu sun tanaji wannan. Saboda magana na, fata na shine na farko a kyala judiciary ta zama independent, domin constitution ɗinmu, 1999 constitution da ya tanaji organs of government da arms of government, abin da ya ce shine court a kafa su a tabbatar da independence ɗinsu da kuma impartiality ɗinsu. Haka constitution ya ce. Daga lokacin da court ba su da independence da za su aiwatar da shari'a, impartial shari'a, har al'ummar ƙasa ta ko'ina su yo ca suna accusing ɗin judiciary, to ina gaya maka an yi yayi abinda constitution yake buƙata, yayi losing value ɗinta. Sannan kowace society, abin da ke nufi society, kowace al'umma kamar mu a Najeriya, iya darajar ta, iya darajar independence na judiciary ɗinta da kuma impartiality na judiciary ɗinta. Judiciary ɗinmu ne za su kawo mana foreign direct foreign investment, wanda foreign investment na shi zai haɓaka mana tattalin arziki, because idan judiciary ɗinmu ba za su iya tsayawa a ba su dama su alƙalanci yadda yake bisa tsarin doka ba, kuma a yi shi ba sani ba sabo. In ka duba tambarin shari'a, za ka ga ai shari'a ta rufe fuskar ta ne, an ɗauki skeli pendulum ɗin inda ya karkata nan ita shari'a take karkata. To idan kuwa za a ce shari'a za a bari ta rinka ɗan buɗe idanta guda ɗaya ta gano abin da za ta gano domin a yi wa wasu favour, to an shiga uku. Wannan shine fata na. Wannan abin da wasu mutane marasa kishi suke so su aiwatar da shi a Najeriya, Allah ya mana maganin su, kuma Allah ya sa mu kwaci kanmu. Wannan ina gaya maka a matsayin lauya member wanda yake ɓangaren judiciary, sannan a matsayin ɗin Najeriya, because ba mu da ƙarfin da ya wuce judiciary. Shine hope na common man. Hope ɗin common man shine mutum ya je gaban ka a yi masa adalci. Sannan kuma kamar yadda dai ita kotun ta faɗa cewar, ina jin kuma kotun koli ce ta faɗa cewar adalci shine a yi maka adalci, wato wanda yake a kan hanya ya yarda cewar abinda kotun nan ta yi shine adalci. Shi za muke da open court system. Me open court system? Wato ana yin shari'a, ana duk gurin shari'a, bayan gurin da masu kara za su zauna, gurin da lauyoyi za su zauna, an aje gurin da al'umma za su zauna, domin al'umma su shaida su kuma su yadda kotuna suna aikin su kuma suna yin adalci. Amma daga lokacin da ka yarda cewar wasu mutane an ware su, tambayar da na yi jiya kuma zan kare maka shine, wai kana so ka gaya min cewa duk gurin da APC, wanda su suka fiye gwamnoni masu yawa, suna da gwamnoni 20 da wani abu, duk gurin da suka ci zaɓe shine daidai? Yanzu misali Kaduna, yau Kaduna NPDP sun yarda cewar su suka ci zaɓe a Kaduna, amma kana kallo kujerar su bata taɓa ba, ba kuma wani abu da aka ce an soke wata ƙuri'a ko wata bata taso ba. Amma an tashi ba zai ka ai lauyoyi ne ba su kaza ba saboda ana so a kan da garki. Alhaji, ba haka ba ne. Mu kalli, mu aje duk lauya, mu kalli adalci, mu kalli substantial justice. Wannan shine fata na. Fata na shine a yi adalci. In an yi adalci a cikin kujerun nan kaf don zaman lafiyar ƙasar da kwanciyar hankali da kuma ɗorewar dimokuraɗiyyar, to a daina irin wannan abin na ƙarfa-ƙarfa.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, da ka samu dama muka yi wannan tattauna da kai. Muna kuma yi maka fatan alkhairi.
Masha Allah, na gode ƙwarai.
Masha Allah.